Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata guda cikin watan Fabrairu shekarar 2023. Lura da wannan kusanci kashi na ɗaya. Lura da wannan kusanci kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Karin Magana Sura 6, aya 23 zuwa 28. Karin Magana Sura 6, aya 23 zuwa 28. Doka da abubuwan da take koyarwa haske ne mai haskakawa. Sautawa tana iya koya mana zaman duniya. Za ta tsare mu daga mugayen mata, daga kalmomin alfasha da suke fitowa daga bakin matan waɗansu. Kada kayansu ya jarabce ku, kada ku faɗa cikin tarkon falakinsu. Mutum ta dalilin karuwa zai hasara abin da ya mallaka duka ta wurin zina. Ka iya rungumar wuta a jikinka sa'an nan ka ce ba za ta ƙoni tufafinka ba? Ka iya tafiya a kan garwashin wuta sa'an nan ka ce kafafunka ba za su ƙone ba? Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewar mu na daga Timotawus ta biyu Sura 2 aya 22. Timotawus ta biyu Sura 2 aya 22. Ku guje wa sha'awoyin kurciya, amma ku bi adalci, bangaskiya, ƙauna, salama tare da waɗanda suke kira ga Ubangiji da zuciya ɗaya. Timotawus ta biyu Sura 2 aya 22. Timotawus ta biyu Sura 2 aya 22. Ku guje wa sha'awoyin kurciya, amma ku bi adalci, bangaskiya, ƙauna, salama tare da waɗanda suke kira ga Ubangiji da zuciya ɗaya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Lura da wannan kusanci kashi na ɗaya. Lura da wannan kusanci kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, kiran dangantaka mai kyau da kusanci da mutane, musamman ‘yan uwa masu bi, yana da kyau. Wato yana da kyau mu kusanci mutane, mu yi mu'amala da mutane. Duk dangantakarku, duk da haka dole ne a bayyana su a fili, kuma ba za a bari su zama tushi ko kuma dalilin yin zunubi ba. Wato duk wani harkan dangantaka da muke yi da mutane kada ya jawo zunubi ko kuma ya zamanto tushen zunubi. Misali, fasto yana iya sanin ‘yar uwa, wato mace, a cikin ikkilisiya, ya santa da sashin da take aiki, wato wane ɓangare take aiki, haka kuma da matakin ya kusance ta. Abokinta a wannan sashi na iya sanin gidanta, iyayenta, wurin aikinta, abubuwan so da kuma wanda ba a so. Wato mutum zai iya kusanci wani a san menene irin waɗannan suke so, menene ba sa so, ina suke zama, ina suke aiki da sauransu. Wannan shine matakin kusanci, wato domin a zama ana kusantar jama'a. Duk da haka, saboda yawan kusanci tsakanin ma'aurata, ana sa ran wato mijinta ya fi kowa saninta. Mijin mace shi ya kamata ya fi saninta fiye da kowa, haka kuma macen ita ya kamata ta san mijinta fiye da kowa. Ba a son wani dangantaka wanda ba na aure ba ne, amma ya zamanto akwai mugun sanin juna. Akwai irin kusancin da bai kamata ɗan uwa ya yi da ‘yar uwa ba, da bai aure su ba. Wato mijin mace ba matarka ba ne, to akwai iyakar yadda za ka kusance ta. Haka kuma mace, idan miji ba mijinki ba ne, lalle akwai iyakar yadda za ki kusance shi. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka lura cewa ana kusantar wani ko wata wanda ba za a iya kasance sa'a guda ba tare da tunaninsu ba, to lalle kuna bukatar yanke wannan dangantaka. Wato idan an ga cewa Lalle lalle idan ba ga wanda aka kusance su nan na awa ɗaya ba, kuma an fara tunani lokacin da ba gansu ba, to lalle wannan ya fara zama abin da za a guje shi. Lokacin da aka lura cewa idan abokin aiki wanda ke da bambancin jinsi, wato idan an ce jinsi a nan ko miji ko mace, bai zo aiki a ranan ba, to sai hankalinku ya tashi. To lalle akwai wuta a kan dutsen nan da dole ne a magance shi nan da nan kafin ta hallaka ku. Abin nufi a nan shine, kaunataccen Ubangiji, idan namiji muddin bai ga wata mace ba a gurin aiki har hankalinsa ya tashi, to ya yi hankali. Haka kuma mace, wai baki ga miji ba, mijin kuma ba mijinki ba ne, abokin aiki ne kawai, amma sai nan da nan hankali ya tashi, to wannan ya zama mugun sha'awa. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da haka, amin. Mutane da yawa sun faɗa cikin zina da kuma fasikanci domin suna da alaka da alama mara lahani na abokai. Wato za ka ga ana samun abokai ba tare da wani mugun nufi ba, amma idan ba kama kai ba, kafin a sani an faɗa cikin tsautsayi. Duk abokin da ya san ku fiye da matarku, to zai iya zama mai kashe muku aure. Wato kai namiji, ga wata nan ta san ka fiye da matarka, taɗinku, harkanku ya fi yadda kake yi da matarka, to lalle wannan zai kashe aure. Haka kuma mace, idan kina da wani wanda kuke alaka da shi, namiji ne wanda ya san ki fiye da mijinki, kuna hira fiye da yadda kuke da mijinki, ya zama abin kashe aure. Duk abokin da yake jin daɗin magana da su fiye da yadda ake magana da mai aurenku, to lalle sun zama abokan gaba ne. Babu wanda ya kamata ya san ku fiye da ma'auratanku. Wato mace, idan akwai wanda zai san ki, ya zama mijinki ne fiye da kowa. Haka kuma namiji, idan akwai wanda zai san ka, ya zama matarka ce. Idan wani na daban na ƙoƙarin sanin ku sosai fiye da yadda ya kamata, to ku dage wajen sanar da su ga iyakoki, wato a ƙaddamar da iyaka, a ja layi a ce to mu'amalan da muke yi ga iyakarsa, kada ta wuce haka. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Namiji baya bukatar sanin inda duk wata mace da ba matarsa ba take sayan su kayan sawanta, wato kamar su kamfenta da kuma su shiminta. Wannan bayani ba na kunnuwansa ba ne, babu, ba ruwansa. Duk macen da ba matar mutum ba, bata bukatar sanin abin da ke faranta masa rai. Wannan bayanin don mafi kyau rabin ransa ne kawai. Wato idan akwai wani bayani da za a sani akan namiji, to ita wannan rabin ransa, wato matarsa, ita ne ya kamata ta sani. Haka shi ma idan akwai namiji da ya kamata ya san wani abu sosai akan mace rabin ransa, to mijinta ne kawai ya kamata. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Jama'a ta a Najeriya sun ce idan musafaha ya fara kaiwa gwiwar hannu, to lokaci ya yi da za a ja da baya. Musafaha shine shan hannu. Ana shan hannu da hannu, amma idan shan hannu ta wuce har ta kai ga gwiwar hannu, miji ba wai kawai yana riƙe hannun mace ba, har ya kai ga yana riƙe gwiwar hannunta. Haka kuma mace ita ma ta wuce riƙe hannunsa, tana rikewa har zuwa gwiwar hannunsa, to lokaci ya yi da za a ja da baya a raba wannan dangantaka. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga irin wannan tsautsayi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga muhimmin batu. A ka'ide iyakoki ga kowace dangantakar ake ciki.
A ka'ide iyakoki ga kowace dangantaka da ake da ita. Kada a wuce wannan domin zai iya ya jawo sosai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi cikin shekara guda, muna cin gaba ne da littafin Firistoci, Sura 14 har zuwa Sura 15. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi cikin tsawon shekara guda, muna cin gaba da littafin Firistoci, Sura 14 har zuwa Sura 15. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam. Barka da sabuwar wata, bari wannan wata ta zama mai alheri, mai albarka, mai wadata cikin sunan Yesu. Amin.